Shari'ar ɗan China. A zaman kotun da aka yi a yau, lauyan ɗan China ya bayyana cewar ɗan Chinan har garinsu Ummita Sokoto ya je sau uku yana gaishe da iyayenta tare da yi musu kyaututtuka, sannan kuma ya shafe shekaru 2 tare da Ummita. Amma mahaifiyar Ummita ta ce sau ɗaya ta san ya je Sokoto. Lauyan ɗan China ya tambayi ƙanwar Ummita cewar ko ta san ɗan China ya kashe wa Ummita kuɗi naira miliyan 170. Ya ce kuma ya saka mata wani tallafi da yake bata 100,000 duk sati, haka kuma ya taɓa shiryawa Ummita bikin birthday da aka kashe kuɗi sama da 770,000. Ya kuma siya Ummita gwalagwalai na sama da miliyan 3,300,000 a watan Mayu na shekarar da muke ciki. Sai dai ƙanwar Ummita ta ce bata san ya yi wa Ummita waɗannan abubuwa ba, kawai dai ta san 'yan uwansu ne ba sa son aurensu da Ummita da ɗan China. Sai kuma batu kan matashiyar budurwar da ta fito kafafen sada zumunta na manhajar TikTok, wato dai ta yi wa 'yan Kano tsaman nama, musamman dai yadda ta kira su da talo-talo. To yanzu dai ta ƙara bayyana cikin wani bidiyo tana sharar kuka, tana ba wa kuma 'yan Kanon haƙuri, kuma tana zargin wani, wato dai mai wani gidan jarida, da juya mata kalamanta da kuma juya mata batutuwan da take nufi, wanda hakan ya jawo mata zagi da tsinuwa kala daban-daban. Amma dai daga ƙarshe ta ƙara fitowa cikin wani bidiyo inda ta ringa rusar kuka, sannan tana ba al'umma haƙuri kan kalaman da ta yi, duk da ta ce ta faɗi kalaman ne da raha ba wai da nufin wata manufa ba, wanda hakan ya sa ta ce mafi akasari matan auren da ke Kano suna bin maza ne saboda rashin ƙwazon mazan Kano, domin dukkaninsu talo-talo ne. Da dai maganganu kamar yadda muka kawo muku a cikin bidiyon da ya gabata a jiya. To yanzu dai za mu ƙara kawo muku bidiyon da take neman afuwa cikin kuka, kuma ta zama tamkar abin tausayi. Shin me ya faru ta fito take wannan bidiyo? Allah masani.
Don Allah da manzansa, don Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ina son in ci tabarrakin Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala, idan za ka roƙe shi abu da babban ƙoƙo, ka roƙe shi kai tawassali da sunayen Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ina gaggawan biya maka buƙatunka. Kana cin wannan tabarrakin. Mu ma ɗan adam muna son mu yi amfani da wannan koyin. Don Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ina neman tuba a gare ku. Dan la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ina neman tuba a gare ku. Ban yi wani abu don in ciwa wani mutunci ba, ban yi wani abu don in tozarta wa wani ba. Juya min bayanai na aka yi, canza min lafaza na aka yi, murɗa min zance na aka yi. Wallahi, wallahi, wallahi so uku na faɗa, ba haka nake nufi ba. Ban faɗi wani abu don in ci zarafin wani ba. Juya min magana ta aka yi. Don Allah don annabi ku yafe min abin da na yi muku. In na yi muku laifi, na ɗauka na yi laifi, amma ina neman tuba a gare ku. Allah ma muna yi masa laifi, mu nemi tuba a gare shi kuma ya yafe mana. Duk abin da ka aikata wa Ubangiji, in dai ba shirka ka aikata ba ko wani abu, ko shirka ka aikata, in dai har ka tuba, Allah yana yafe maka. In dai har ka tuba kafin ka koma gare shi. Ina neman gafara gare ku, ina neman gafara gare ku. Ku tsaya kuwa abin nan ba kyakkyawan zato ba, addini na taɓa ba, ban ci zarafin wasu 'ya'ya mata ba, canza min zance na ya kai. Dan Allah dan annabi masu ilimi su shigo wannan abin. Dan Allah dan annabi, wannan suka san suna ƙaunar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, su tsaya su fassara wannan lamarin, su tsaya su Fayyace wa mutane wannan abin yadda yake. Ba haka nake nufi ba. Ban yi wani abu don in ci zarafin wani ba. Hasali ma ni da rabi da gaskiya ta a ciki, rabi kuma da wasa na a ciki. Ban ci zarafin wani a ciki ba. Dan Allah da manzonsa ina neman gafarar ku. Ku bar wannan maganar yadda take. Ku daina yawan tsine min albarka, kuna yawan yin wannan abu. Duk da dai wancan bawan Allah shi ya janyo min wannan abun da ake mini. Amma fa duk abin da ka wa ɗan wani, kai ma fa sai an wana ka. Kuma za mu tsaya ranar shaida, za mu tsaya ranar tsayuwa. Allah kuma ya gani. Sannan ku kanku babban tunani. Akwai mai ilimin da jahili ne baya amfani da iliminsa. Akwai jahilin kuma da za ku gan shi tamkar mai ilimi. Don Allah don Annabi, ina neman gafaran ku. Ban yi wani abu da niyyar cewa wani mutunci ba. Ku tsaya ku yi min babban fahimta, ku yi min babban kyakkyawan tsammani da kyakkyawan zato. Ina muku tambaya guda ɗaya don Allah. Tambaya da nake ci gaba da yi a gare ku. Wancan mutumin shi ya je ya haɗa abin da ba shi nake nufi ba. A ji a saurari maganganu na, ba haka nake nufi ba. Hasali ma ina bakin 'ya'ya mata ne. Ina tare wa 'ya'ya mata matsalar da suke shiga ne. Ina malamanmu, ina malamanmu, ina masu ilimi da sanin ya kamata, da sanin cewa ba wanda ya fi ƙarfin ibtila'i ya same shi. Idan ba a gyara, ba za a taɓa ganin daidai ba. Da na yi laifi a bar shi na yi laifi, ya ja ni ya min nasiha, ya ja ni hukunci ne a hukunta ni. Ya ja ɗora ni a media, ya gama tsine min albarka. Tambaya ɗaya da zan yi shi wannan malami, ba wanda ya fi ƙarfin ɓanna, ba wanda ya fi ƙarfin ibtila'i ya fara a gare shi. Da ni da na aikata wannan abun ban kira wani na tsine mai ba, ban zo na taɓa addinin musulunci ba. Ya kamata ya min kyakkyawan tsammani, ba haka nake nufi ba wallahi. Na rantse da wannan ya halicce ni, ba haka nake nufi ba. Ban taɓa yaya mata ba. Ya canza min magana ne, ya juya min magana ne. Ba haka nake nufi ba. Yanzu shi a matsayin shi an ce malami ne, ni ban san shi ba ma, ban san cewa malami ba ne. A tunanina ne wa 'ya'yan malaman mu kyakkyawan zato, ban taɓa jin sun tsine wani ɗan adam ba. Malam Gadon Ƙaya yana fitowa yana wa'azi, ban taɓa jin ya tsine wani ba. Malam Daurawa yana wa'azi har zagin su ake yi, ban taɓa jin sun zo sun tsine wani ne ya zage su ba. Akwai wacce ta zagi Malam Daurawa, fitowa ya yi mata kyakkyawan zato, ya yi addu'a Allah ya shirya ta. A ja ni a hukunta ni laifi na yi, ya bi ya tsine min. Yanzu idan 'yarsa ce ta yi laifin nan, don Allah don Annabi, wannan hukuncin zai mata ko janta zai yi ya mata faɗa ko ya mata duka? Don Allah idan ƙanwar ku ce ko 'yar ku ce, wannan abin da ya faru ya haɗa za ku duniya ta gani ko rufe abin za ku yi?
To dama dai Hausawa na cewa wanda bai ji bari ba zai ji hoho. Dama dai kafin ka fito ka aiwatar da wani abu, ya kamata ka yi tunani na abin da zai je ya dawo, ba ka zo ka yi abin kuma ka dawo kana da na sani a kai ba. Domin ita magana dai zarar bunu ce, idan ta riga ta fita babu wani kwaskwarima da za ka yi mata. Domin dai bidiyon nan da ta yi wanda ta fito ta caccaki mazan Kano, kusan za ku ga tamkar jama'u take cewa kaf mazan Kano ko kuma kaf Kano babu maza sai talatalo, har take kira ga manyan malaman Kanan da su taimaka su ringa yin wa'azi, wato dai ga mazan Kanan wajen su ringa kintsa kansu. Kazalika kuma sai ta harba wani ƙazafi akan matan Kano, wanda su ma ta ce mafi akasarinsu maza suke bi sabida rashin ƙwazon mazan Kano, domin dukkaninsu tamkar talatalo suke. Ta yi maganganu dai duk da kasancewar ta shi ne a salo kamar raha, amma fa batun dole ya rankwashi kan jama'ar jihar Kano, don haka dole ta samu martani mara daɗi. Da fatan za a kiyaye.